Fa wata sabuwa. Yanzu-yanzun 'yan bindiga sun kai wani mummunan hari gidan babban malamin addini Sheikh Murtala a Sada Sokoto. Idan ba ku manta ba, shi dai wannan babban malamin addini Sheikh Murtala a Sada Sokoto, ko da wani lokaci yana kira ga mutane lallai su tashi tsaye domin su kare kansu, inda yake cewa gwamnatin Najeriya lallai fa ba za ta iya kare mutane ba. To bai kamata kuma a ce lallai mutane sun zauna haka kara zube ba, inda yake kira ko da wani lokaci lallai ya kamata a ce mutane sun mallaki bindigogi domin su kare kansu. To sai dai irin wannan kiraye-kiraye da shi wancan malamin addini yake yi, wasu da dama suna fitowa suna sukarsa, inda suke ganin lallai hakan ba daidai ne ba, domin yanzu idan aka ce za a wayi gari kowa ya mallaki bindiga tashi ta kansa, to lallai ta'addanci zai ƙara yaɗuwa a cikin al'umma, inda ake gani lallai mutane su yi haƙuri tunda gwamnati tana da sojoji kuma tana da 'yan sanda, sannan kuma akwai 'yan sa kai. Lallai wa'innan su kaɗai in suka tashi a cikin al'umma za su iya kula da rayukansu kuma da dukiyoyinsu, inda kuma wasu suke ganin lallai wa'innan jami'an tsaron gwamnati ba za su iya yin haka ba, tunda ana gani kamar irin wannan hare-hare da ake yawan kaiwa ana kashe mutane babu gaira babu dalili, ana ganin kamar kasawar gwamnati ne, inda kuma wasu suke gani a'a, da laifin gwamnati a ciki, domin kamar yadda wani shugaba ya taɓa faɗa a ƙasar nan tamu Najeriya cewar duk inda aka yi awa 24 lallai ana kashe mutane ba a daina yin haka ba, to ana ganin lallai da hannun gwamnati a ciki. To amma dai wannan zargi ne kawai shi ma ya fito ya faɗa, duk da dai a wancan lokaci da ya faɗi irin wannan kalamai lallai yana kan mulkinsa ne, wanda kuma shi dama mai mulki duk duniya an san babu wanda ya fi ƙarfinsa, lallai sai dai Allah, sai dai mutum ɗan uwansa. Ko da kana da mulki, in dai ba irin nasa ne ba, da matuƙar wahala ka iya karya shi, kuma ko da mulkin ka ya kai girman nasa, to lallai fa da matuƙar wahala ka ce za ka iya tunkararsa, tunda dai shi yana da mulki, kai kana da mulki, wanda dai a ƙarshe sai dai a dinga kashe rayuka a banza a wofi, abin da ake so kuma ba za a taɓa samu ba. Domin dai yanzu kusan halin da muke yanzu a ƙasar nan tamu Najeriya, wannan hare-hare na 'yan bindiga ya yi yawa a ƙasar nan tamu Najeriya. Yau ka ga sun shiga gidan wancan sun kashe shi, gobe sun shiga gidan wancan sun kashe shi. Sannan kuma abin da zai baka haushi, a matsayinka da nan ƙasa, doka ta baka dama ka fito ka faɗi albarkacin bakinka, wanda kuma idan ka fito ka faɗi albarkacin bakinka, shi ma hakan sai ka ga ya zama laifi, wanda za ka ga cikin awa 24 duk inda kake a faɗin ƙasar nan tamu Najeriya, a ƙarshe kuma za ka ga jami'an hukumar DSS sun kamo ka, inda za a ce lalle ka fito kana gaya ma gwamnati abubuwan da ba su kamata ba, wanda kuma sai a kama ka a kulle ka. Wanda kuna ganin abin da ya faru da tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasiru El Rufa'i, ba wani abu ne ya ja ya shiga halin da ya shiga ciki ba. Kuna kallo ko wannan watan azumin da ya kare bai yi shi a gidansa ba, lalle yana tsare ne a hannun hukumomi. Kuma abin da ya ja masa shine inda yake fitowa ya zargi wancan shugaba, gobe ya zargi wancan shugaba, wanda kuma ya san haka lalle duk mai mulki bai san irin wannan zarge-zarge, wanda kuma shi kanshi Nasiru El Rufa'i lokacin da yake gwamna a jihar Kaduna ya san cewa shi ma dole duk abin da ya kafa na doka a matsayin shi na babba a wannan jiha, kowa ya bi wannan dokar nasa ne domin ya zauna lafiya. Kuma duk wanda ya fito ya taurin kai kamar shi ma yadda ya nuna a halin yanzu, to shi ma haka yake sa a kama shi a wancan lokaci kuma a ɗaure shi. To kuma idan ba ku manta ba, akwai babban malamin addini Sheikh Bello Yabo Sokoto, domin shi ma ya fito a cikin mulkin Nasiru El-Rufa'i, inda ya fito ya ga mashi gaskiya, amma kuna ganin sanadiyar haka aka je Hajja Sokoto aka kamo wannan malamin addini, inda aka zo da shi nan aka tura shi gidan yari, wanda da ƙyar ne ƴan uwansa ƴan izala suka shiga suka fita aka ba da belinsa, wanda kuma a ƙarshe ko da ya fito dole haƙuri yayi, tunda ya san cewar ba a ja da gwamnati. To shi ma mai kwan Nasiru El-Rufa'i, tunda dai ya riga ya mulkin nan kuma ya san yadda mai mulki yake ji, in ya hau kan mulki babu wanda ya sai ja da shi. To maimakon kaga shi ma ya haƙuri ya bi doka, amma sai ya ƙi. Yau in ya fito ya ce an yi kaza, gobe ya ce an yi fito ya ce an yi kaza, wanda kuma kowa san cewar irin wannan surukatan da shi Nasiru El Rufa'i yake fitowa yake yi, an san cewar babu wani magani da za su yi bacci su ja mishi wahala. Kuma a ƙarshe kun ga abin da ya faru, gashi nan sun ja masa wahala, domin da yanzu an tsare shi saboda wata ɗaya, wanda shi kanshi yanzu na san yana nan yana da sanin abin da ya aikata, wanda kuma inda ya ga dama ma yanzu in ya je kotu sai ya karyata kansa da kansa, in ya so sai a mishi hukunci daidai da abin da ya aikata. In kuma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ga dama, kaga sai ce ya yafe mishi, ko kuma a'a, wanda ma dai suke shari'a da shi, ko da ba shugaban ƙasa ne ba, kaga zai dai iya cewa Ya yafe mishi, tunda dai har yanzu abin zargi ne. Wasu su ce lalle yana shari'a da shugaban ƙasar Najeriya ne Bola Ahmed Tinubu, wasu kuma su ce a'a da Nuhu Ribadu ne, wasu kuma su ce a'a da gwamnan Kaduna ne. Amma shi dai Nasiru El-Rufai ya san da wanda yake shari'a, domin ya san kowa ne dai ya sa aka kama shi, tunda dai tun a kwanakin baya dai lauyansa ya yi ƙoƙarin cewa da tabbatar da cewa an ba da belin Nasiru El-Rufai, amma kuma haka bata samu ba. Shi dai wannan babban malamin addini Sheikh Murtala Asada Sokoto kuma shi ma ba wani abu ne yasa yan ta'adda suka kai mai hari gidansa ba, saboda ko da wani lokaci yana fitowa yana gaya musu gaskiya cewa lalle irin waɗannan abubuwan da suke na ta'addanci a ƙasar nan tamu Najeriya abubuwa ne wanda ba su dace ba, kuma lalle ya kamata su aje makamansu su rungumi zaman lafiya, domin shi dai zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. To irin wannan kiraye-kiraye da shi babban malamin addini ke Sheikh Murtala Asada Sokoto, su kuma yan bindiga lalle shi ne ba su so. To dalilin da yasa kenan inda suka haɗa kansu suka shigo mota kuma suka zo har gidan wannan babban malamin addini. To amma kuma da ke shi wannan babban malamin addini ya yi shirin duniya sannan kuma ya shirin lahira, tunda ya ji alaman wani tsallako gidansa, take yanke inda ya tashi yi addu'a ya roki Allah ya tsare sharrin wayannan masharanta. Daga nan kuma ya ɗauki wannan bindiga, domin dama su 'yan ta'adda ba su da wani abu da suke takama da shi wanda bai wuce bindiga, ba su dogara da Allah ba kuma ba su dogara da manzon Allah ba. To take yanke wannan babban malamin addini ya harbi guda biyu sama. To wannan dan bindiga da ya ji alaman cewa lalle inda ya kawo harin nan lalle gidan ma shi ma akwai bindiga, take yanke sai mai zai tsallaka ta katangar da biyu, inda ya je ya gama wannan cewa lalle fa wannan gida bai kamata ma mu tsaya ba. Wani take yanke kuma suka hau wannan mota suka arce suka koma daji. Amma kaga yanzu inda baccin da babu shakka Murtala Asada Sokoto yana da bindiga, to in ba haka aka yi ba to da shi ma ya riga shiga hannu. Kuma kowa san cewa wannan babban malamin addini in sun kama shi za su yi mishi kisan wulakanci, tunda mutum ne wanda ko da wani lokaci kan fito kan tona musu asiri. Amma shi kullun kiran da yake shine lalle su aje wannan makamai su dawo kan gaskiya. Amma kuma sai da ƙasar nan tamu nake Najeriya, duk wanda yake lalle zai matsa kan ya faɗi gaskiya, to lalle rayuwar shi ta cikin hadari, kuma ko da wani lokaci za a iya kama shi a kashe shi, ba wai dan bai da gaskiya ne ba, a'a, dan ya fito da faɗa gaskiya. Domin yau ƙasar tamu Najeriya mafi yawanci duk wanda ya tsaya kan gaskiya za a ga mafi yawanci an fiya kasu. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
Yanzu ka ji Malam Murtala shekaran jiya ranar Laraba, ranar Lahadi da Talata da dare aka zo aka kai mai hari a gidan shi. Hari aka kai mai, aka ɗauki mutum guda aka tsallaka da shi. Abinda aka tsallaka da shi don ya zo ya buɗe ƙofa, su ko waɗancan da adda mota waje su shigo, kuma su adda bindigogi na wajen. Shi wanda an ka tsallaka, an tsallaka shi ne don ɗaya buɗe ƙofa kawai. Allah ya sa Malam Murtala ya ji su. Dama yana da kyamara da ke nuna mishi duk wanda zai shigo gidan. Yadda ya harbi ɗayyayi biyu, ɗan iska shi ya tsallaka ya koma. Su kuma waɗanda a cikin mota sun ka hisgi mota suka koma. Harbi shi yasa nake ce muku, kun san huɗubar da ta hurce, na ce muku ku yi tanadin makamai ko? Akwai hanyoyi na doka waɗanda ake riƙa bindiga. To ku yi ƙoƙari yadda kuka san kuna da bin hanyoyi na kusai gida ku gina, to ku bi hanyoyin na doka. Kuɗin bindiga ba su kai kuɗin gida ba. Tunda akwai hanyar doka, ku bi hanyoyin doka ku mallaki bindigogi. Wallahi yanzu mallakar bindiga da kuka gani ya yi duk abin da za ka riƙa, ya hi mai gadi. Bindiga ta hi mai gadi. Abin da ɗaya ya bindiga Ayatul Kursi, ita ɗaya ta hi bindiga. To ku riƙi azkaru na neman tsari, kuma ku riƙi wanga kanan tanadi na gafili. Kowane ku riƙa. Ai Annabi ya san da Ayatul Kursi, ya san da azkaru duka da neman tsari, amma Allah ya saukan mai da ayar Qur'ani: wa iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Duk Annabi ya san da waɗannan. Ba wai addu'a, addu'a babba ce. Addu'a usaiful mu'min, makamin mumini ce addu'a. Amma kuma duk da haka Allah ya ce ma musulmi ku yi tanadi, ku tanada musu min quwwa, abinda kuka samu dama na ƙarfi. Kuma Annabi ya fasara ƙarfi na ala innal quwwata ram, abinda a ƙarfi shine harbi ba. Yanzu shine ƙarfi ba, kuma ba harbi kibiya ba. Kibiya ba makami bace yanzu ba. Kibiya makamin ƙaramin ɗan ta'adda ne. Ƙaramin ɗan ta'adda wanda ka zuwa da addashi, wannan kai kana iya fuskanta ta da kibiya.
Amma babban ɗan ta'adda mai bindiga, babu abin da an magani ne bayan bindigar, don ita a ƙarhi ne. In ko ya ji kana da ita, to ka kare mai ƙarfi kenan. To yanzu inda Allah da Allah ya taimaka Malam Murtala yana riƙe da bindiga, a ƙaddara a ce hannu sake yake ba, an gama tahiya da shi ai, an gama tahiya da shi. Kuma da an ce an tahi da shi, to barna ta yi. To muna roƙon Allah, Allah kai ka san mai hannu cikin wagga matsalar, ba mu sani ba. Allah kai ka san mai hannu. Kowane na Allah ka tona mishi asiri. Kowane na Allah ka kaskantar da shi. Allah, kowane na Allah ka hito da shi ga hili, Allah ka tona mishi. In malami ne, Allah ka ɗebe mai albarka kuma ka tona mai asiri. In sarkin gargajiya ne, Allah ka wace gargajiyar tashi, Allah ka kare, kuma Allah ka wace rawanin shi da alkyabba. Allah, in ɗan siyasa na, Allah ga ka biya mai buƙatar shi. Allah, in wani mai kuɗi ne, ɗan kasuwa, Allah ka wace kasuwancin shi. Allah ka talautar da shi, Allah ka tsiyatar da shi. Allah, kowane na ka sani ko ina yake, in turjin gida ne, in turjin waje ne, Allah kana ganin kowanensu. Allah ka halaka kowanensu. Allah, turjin gida da turjin daji, Allah ka kare su. Allah ka tona musu asiri. Allah ka kaskantar da su. Yanzu jama'a, ku dubi abin da ka faruwa a Zamfara, Birnin Yero, cikin masallaci fa an ka zo an ka kwashi mutane cikin masallaci. Shin yanzu wani musulmi ne ka zuwa masallaci ya kwashi mutane?
Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai.